Ko a zamanin Maguzawa, wa ka taɓa gani ya fito da pant, mace ta zo tsakiyar titi ta zare wandon ta, pant ta ɗaga da sunan siyasa? Kuma yanzu mata irin wayannan sun ci sun ƙoshi, sun fito suna ɗaga pant suna, to me suke so su nuna a wannan gwamnatin? Wallahi duk wani ɗan arewa dole, ko ka yadda ko baka yadda ba, bawa ne kai. Yan kudu su ne suke jin daɗi. Abu ne ake yin shi na rashin mutunci, na rashin kirki. Maganar ɗauko Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamna ƙara zubar da kima da mutuncin jihar Kano ne. Shi ne a matsayinsa na akili na gwamna ya kai shi ƙara, ya ce gashi wannan ana tuhumarsa akan magana cewa sun wawuri kuɗi naira biliyan 84. Kaga kuma yau ya zo ya ɗauke shi a matsayin mataimakin gwamna. To kaga wannan ai abu ne da dole a tausaya jihar Kano. To, salamu alaikum, sunana Muhammad Samir Hanga, ɗaya daga cikin memba na jam'iyyar ADC, kuma memba na tsarin Kwankwasiya, kuma national coordinator na Kwankwasiya Women Program wanda yake ƙarƙashin tsarin Kwankwasiya Movement.
To Samir, ga batutuwa da suke faruwa musamman a jihar Kano da jam'iyyar APC, wadda take jam'iyya ce ta adawa a wajen ku, musamman ganin yadda jihar Kano ta yi cikar kwari wajen taro matar shugaban Najeriya Remi Bola Ahmad Tinubu. Ya kuke kallon irin wannan gwagwarmaya ta siyasa da jam'iyyar APC ke yi, da ake ganin cewa zuwa yanzu ba ku da wani abu da za ku ce dangane da hamayya ko kuma adawa ta siyasa?
To, da farko dai wannan batu na taro matar shugaban ƙasa da kuma abubuwa da suka faru yau, farko ta fuskar siyasa, ta fuskar martabar jihar Kano, abu ne da ya kamata duk wani mai kishin jihar Kano kuma duk wani uba ya kasance ya yi Allah wadai da wannan abubuwa da suka faru yau a jihar Kano. Su kansu wayanda aka haɗa wa taron, wato ita mai ɗakin shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Remi Tinubu, na tabbata a matsayinta na uwa ba za ta ji daɗin wasu lamurruka da suka faru yau a jihar Kano ba, inda aka samu wasu daga cikin ɓangaren 'yan gwamnati, mutanen mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, sun fito da wata ɗabi'a a jihar Kano wacce ba mu taɓa ganin irin ta ba. 'Yan mata wayanda a munzali irin nasu kamata a ce suna gidajen mazajensu ko kuma an killace su, an koyar da su sana'o'i, suna gida suna sana'o'i ko suna wajen sana'o'insu, yau su aka fito da su kan titin jihar Kano, jihar da aka fara shari'ar musulunci a Najeriya, suka fito suna nuna tsiraici, suna ɗaga pant, suna ɗaga ɗan kamfai, suna faɗan maganganu akan dattijai. So wannan abu da ya faru babu shakka abu ne na baƙin ciki, abu ne da ya shiga cikin tarihi na rashin mutunci a siyasance wanda ba a taɓa irin shi ba a tarihin jihar Kano. Ba mu taɓa ganin irin wannan abun ba. Kuma maganar taro ita matar shugaban ƙasa ai abun kunya ne. Na tabbata yau idan ta koma gida, na tabbata za ta tafi da wani abu a ranta na cewa ya kamata shi mai gidanta, mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ya cire rai da maganan ma jihar Kano. Saboda idan ka duba ka ga yanayin mutanen da suka tarbe su, za ka san cewa na farko dai mutane ne da aka haye su, ba mutanen gari ba ne. Kuɗi aka saka aka haye su.
Wai amma Samir, da kake maganar cewa an ga wasu mata sun fito suna ɗaga wani abu na suturar jikinsu, kuma a baya fa an gan ku yanda kuke ɗaga fallen atamfa da jam'iyyar APC ta zarge ku da cewa kamar izgilanci ne ko kuma albazaranci da ake da abar da ake rufe sutura. Me yasa wannan ya muku zafi bayan ku aka fara gani da irin wancan salo?
Ai akwai bambanci. Wannan fa ce maka ne wando ɗan kamfai na mata, abu ne da ake rufe tsiraici. Wancan falle ɗaya a tamfa ce, kuma ba za ta yi sutura ba, amma ai za ta yi ɗankwali in aka ɗaura ta. Wannan fa pant na mata ake magana. Ɗan jarida, ina ka taɓa gani ko a zamanin Maguzawa ko a zamanin su Tsumburbura, wa ka taɓa gani ya fito da pant, mace ta zo tsakiyar titi ta zare wandon ta, pant ta ɗaga da sunan siyasa? Kaga wannan ai abu ne na ya kamata duk mai hankali, duk wanda ya san kansa, ba wanda cikin 'yan siyasan ba wanda zai fito da 'yarsa ko ɗansa ya cire gajeren wandonsa, ko ya fito da 'yarsa.
Ta fito ta cire, ta dinga nuna tsiraicinta, tana kiran kasuwa irin wannan. Wato wannan abu ni ya taɓa ni, abu ne da ban taɓa zato ba, ban taɓa tsammani ba. Kuma wannan ya wuce maganar siyasa, wannan ba siyasa ba ce, jahilci ne na siyasa wanda ya kamata dattijai da su kansu hukumomi da irin su hukumar Hizba da ya kamata su fito su tsawatar akan wannan lamari da ya faru a yau.
Amma Samir, kamar wasu na ganin cewa kawai adawa ce tsantsa irin ta siyasa, duba da cewa wannan kamar wani salo ne wanda ba wani abu bane ba, musamman ganin yadda cewa abubuwan da kuke zargi sun ɗaga duka sababbi ne, ba abu ne wanda ya fita daga jikinsu ba, kuma yarfa na siyasa.
Ai a'a, ba wani maganar yarfa na siyasa. Me yake nunawa? Kaddara daga kamfani ma suka ɗauko suka ɗaga pant fa ake magana. Kuma da wani kuma irin yanayin matan girman su, mata ne balagaggu waɗanda sun balaga, ka fuskance ni, kuma waɗanda daman akwai zarge-zarge, manyan zarge-zarge ita kanta akan wannan gwamnati na irin yanayi da ake tafiyar da ita, irin harka ta fati da suke ɗaurewa gindi, ka gane, da abubuwa kala-kala. Kullum ana maganganu, akwai irin zargin nan. Kuma yanzu mata irin waɗannan sun ci sun ƙoshi, sun fito suna ɗaga pant suna, to me suke so su nuna? Me suke so su ce?
Amma baka ganin kamar sun yi ne a ƙashin kansu, ba wai da sahalewar shi
A wannan ina, babu, babu, ai babu. Ai kamar ni ne yanzu na fito, ka gane, akwai abubuwan da in na fito na yi, ai ba sai an ce maka ba yin kaina ba ne sani akai. Kuma ita tafiyar siyasa ai tana da tsari, ka gane, babu wanda yake zaman kansa. Duk cikinsu akwai wanda ya fito kyauta ne, an koma fa suka yi. Duk tafiya a tafiyar siyasa, duk wani group da zaka ga sun fito sun yi anko, ba wanda yake kuɗi ake ba su su yi ankon nan. Su kansu matan nan fito da su ake, ka gane, yan TikTok ne duka, irin su fan ɗin nan su ne, sai ma sun faɗa za su yi tukunna kafin a sa musu a ba su su yi. Mun sani babu magana wani wai su je yin gaban kansu ne, ba magana yin gaban ka, sa su aka yi, malam ɗan jarida, sa su aka yi.
To kamar ya kuke kallon ziyarar ta matar shugaban ƙasar Najeriya, musamman yadda al'ummar jihar Kano suka yi dandazo wajen tarota?
Wani dandazo aka yi? Ba ka gani ba hotuna da suke yawo a social media? Ai da ka ita sai ita ta zo ta wuce a mota wiwi da ita da gwamna suka zo suka wuce. Waye tare su? Wa ma ya san ana yi? Yanzu in ka shiga cikin gari, wa ya san ana yi? Banda titin da ta wuce, wa ya san wata matar shugaban ƙasa ta shigo Kano?
Amma yanzu fa kake maganar cewa fa an ga baki sun bayyana a jihar Kano. Ba ka
ganin ni ban ce maka su waye baki ba. Wani farin jini, me farin jininta? Ita aka zaba? Ai mata ce kawai ta shugaban ƙasa. Ka gane, ta zo, gwamna ya je ya tsaro ta, sun zo su program ɗinsu, ta zo ta tafi. Shikenan, menene kuma abin magana a kai? Matar shu me ta zo mana da shi? Wani ci gaba ta kawo jihar Kano? Me ta zo ta kawo a jihar Kano wanda yau za mu ɗaga shi mai alfahari da shi, ya banda kuɗin mu da aka kashe aka yi mata taro?
Amma Samir, baka gani kamar su 'yan jam'iyyar APC din mai mulki na ganin cewa irin wannan ziyara ta matar shugaban ƙasar za ta ƙara karsashi ga al'ummar jihar Kano da kuma ci gaba, musamman zuwa ta duba yadda jihar take da sauran
Yau matan shugaban ƙasa suka fara zuwa, eh, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wanda shi tare aka zaɓe su da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tiket ɗaya. In ka irga zuwan shi nawa jihar Kano da kayin mulki? Eh, shi kanshi Asiwajin, shi kanshi wanda aka zaɓa shugaban ƙasan ya zo. Amma menene zaka kama yanzu ka riƙe wanda zaka ce gashi gwamnatin tarayya ce ta yi mana, muna alfahari da shi, guda ɗaya, kuma project ne da an yi shi an gama? Babu. Malam, mu fa barin gaya maka, yan arewa a wannan gwamnatin, wallahi duk wani ɗan arewa dole ko ka yadda ko baka yadda ba, bawa ne kai. Yan kudu su ne suke jin daɗi. Mu da muke tsakiyar abin, muke cikin mutanen nan, mun san me ke faruwa. Abu ne ake yin shi na rashin mutunci, na rashin kirki, kuma lokaci ne yayi da mutane dole su kawo hankalinsu kusa. Idan har kamata zan ce ya kamata a samu canji, ai ya kamata mutane su duba su gani, su san ba son zuciya ba ne.
Wasu na ganin duk da akwai bambancin jam'iyya tsakaninku da gwamnati mai mulki, ya kamata ku yawa gwamnatin jihar Kano, musamman yadda ta duba ta zaɓo mataimakin gwamna Murtala Sule Garo. Duk wannan bai isa ku yi alfahari da jihar ba da kuma yadda ake gudanar da mulki kafin a zo a fara lokacin zaɓe?
Wannan ai maganar ɗauko Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamna, kaga dai Murtala Sule Garo yayana ne, to amma wannan ba zai bari, ba zai rufe min ido ba na ki faɗan gaskiya.
Ɗauko shi ma a matsayin mataimakin gwamna ƙara zubar da kima da mutuncin jihar Kano ne, saboda shi mai girma gwamna kafin ya ɗauko sa, shi ne a matsayinsa na akili na gwamna ya kai shi ƙara, ya ce gashi wannan ana tuhumarsa akan magana cewa sun wawuri kuɗi naira biliyan 84. Kaga kuma yau ya zo ya ɗauke shi a matsayin mataimakin gwamna. So kaga wannan ai abu ne da dole a tausaya jihar Kano.
Amma ai zargi aka ce, watakila ba gaskiya ba ne ba.
A to, ba shi Murtala ɗin nan ba ne aka je da shi lokacin zaɓen inconclusive 2019 da aka yaka result, da aka je kotu ana ba da evidence, suna so su kare kansu, me suka ce? Har certificate a lokacin aka ce an masa na hauka, yana da ciwon hauka, kuma kowa ya sani, duk duniya ta sani. Kuma a lokacin babu wanda ya dinga assasa wannan abun akan lalle Murtala ne sama da shi mai girma gwamna.
Ba wata lalura ce take damun shi daban ba?
A to, ni dai ban sani, yanzu dai ga su nan dai suna tare. Wannan abu ne na abin kunya, abin aisha, abin da ya kamata a jajinta wa al'ummar jihar Kano.
To Samir, menene saƙonka musamman ga al'ummar jihar Kano?
Sakona na ƙarshe akan al'ummar jihar Kano shine, na farko, yanzu an waye, kada wani ya yarda a lulluɓo mana kura da fata akuya. Kuma abin da nake jin daɗi, shi kan shi mai girma Murtala Sule Garo da aka kawo, ba shi ne za a zaɓa ba, gwamna ne za a zaɓa. Kuma al'umma tuntuni sun yanke hukunci akan abin da za su yi, saboda kowa ya ga irin takun hannun gwamnan nan, ya san cewa an san cewa ɗan koyo ne aka ba shi mota a felleliyar hanya.
Amma an ka ce ɗan koyo, kamar wasu za su kalli maganar da wata manufa ta daban, musamman yadda yake samun yabo a jihar Kano.
A wajen wa yake? Wajen mutanen su ne yake samun yabo. Ba yadda za a yi kana gwamna a ce daman ba za a yabe ka ba mutanen ka, amma wajen suwa? Mu ba a garin muke ba, kuma ba mun san abin da ake ba. Ai mu ma aƙilai ne, kuma muna da ma'aunanmu, musamman idan wani ya zo ya ce gwamna yana aiki, mu kuma muna da hujja da za mu kawo mu ce ba aiki yake ba. Ka gane, wawura ta fi yawa akan.